Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzan Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, saƙon da ke cikin wannan huɗubar shine yadda musulunci ya koyar yadda dangantaka da alaƙa da mu'amala ya kamata ta kasance tsakanin musulmi. Musulmi a duk inda ike mutum ne mai sauƙin hali, wanda kowa zai iya mu'amala da shi, kuma ina da kusanci da mutane saboda kyawun halinsa. Yakan amfani mutane, mutane su amfane shi. Yana ƙaunar musulmi, su ma 'yan uwansa musulmi suna ƙaunarsa. Waɗannan siffofi ne wanda dukkaninsu sun tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ƙoƙarin siffantuwa da waɗannan siffofi daga cikin musulmi, to zai samu wani irin tagomashi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah zai haramta masa shiga wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, ice: "Kuna so na ba ku labarin mutumin da Allah ya haramta masa wuta, ba zai shige ta ba, ba za ta shafe shi ba?" Sai sahabbai suka ce: "Ya Rasulallah, ba mu labari mana, gaya mana shi." Sai ice da su: "Wuta tana haramta ga dukkanin wani musulmi mai sauƙin mu'amala, mai sauƙin ɗabi'a, mai taushin hali, wanda ike kusa da bayin Allah, saboda kyan halinsa mutane suke ƙaunarsa." Wannan hadisin hadisi ne wanda Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito, yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Musnad Imami Ahmad, yana cikin Sahihu Ibn Hibban. Duk mutumin da Allah ya haramta masa samun ƙaunar mutane da kuma iya mu'amala da mutane, to wannan mutumin an haramta masa alheri mai yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ice mummuni ‘yan uwansa mummunai suna son sa, kuma sukan so mu'amala da shi, sukan amfane shi, shi ma yakan amfane su. Manzo Allah ya ce babu alheri cikin wanda baya iya zama da ‘yan uwansa musulmi, baya iya amfanar da su, su ma ba sa iya amfanar da shi. Sai a ƙarshe manzon Allah ya ce mafi alherin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Wanda duk yake son ya yi kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan zama da shi da bayin Allah, to abin da ya kamata yi shine ya yi ƙoƙarin yaɗa alheri cikin al'umma, ya yi haƙuri, ya jure bisa ga kurakurai na mutane, wanda dama ɗabi'ar ɗan adam haka take, zai iya tuntuɓe, zai iya kuskure. Sannan ya yi ƙoƙari ya kame harshensa gaburan aibata bayin Allah, ya kawar da kai, ya yi haƙuri, ya yi juriya ga kurakuran mutane. Kada ice in an yi masa kuskure sai ya rama, idan ya ga kuskuren mutane sai ya yada, sai ya tona mutane asiri, sai ya fallasa su. Daga cikin sufofin mummunai na ƙwarai, ba sa suka mara ma'ana, ba sa aibata 'yan uwansu haka kawai, ba sa zagin 'yan uwansu, ba sa la'antar 'yan uwansu. Mummuni na kirki shine wanda ike da kamun kai, kuma bakinsa ma yakan iya kama shi, yana da iko da bakinsa, kuma zuciyarsa zuciya ce wacce take fes game da 'yan uwansa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "Laysal mu'minu bit-ta'an." Mummuni baya yawan suka, mummuni baya la'antar bayin Allah, mummuni ba mutum bane mai yada alfasha, mummuni ba mutum bane wanda ike bakinsa ba shi da saiti, bakinsa ba shi da linzami. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, sannan yana cikin Musnad na Imamul Hakim. Sannan akwai wata ruwaya wacce ta zo a cikin Sahihi Muslim, wanda ruwaya ce wacce tana da tsaho. Sannan akwai wasu ruwayoyin daban, duka dai Suna magana ne akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa da shi Amr ibn Abasa al-Bajali as-Sulami. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Zahabi a cikin siyar da ikawo kissarsa ya ce shi kadai wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ɗauka so ɗaya cikin huɗu na addinin musulunci. Aka ce dalilin da isa aka faɗi wannan maganar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da addinin musulunci, farkon wanda ya fara karɓa addinin musulunci shine Sayyidina Abubakar. A cikin ragowar mutane wanda suke bayi shine Bilal. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amr ibn Abasa, tun a lokacin jahiliya daman yana da wani tunani a ransa. Ya ce wannan gumakan da ake bautatawa ba su cancanci a bautata musu ba. Wannan rayuwar da ake ta jahiliya, a shagiya, a ci mushe, a kashe yara, a yi zalunci, a yi mugunta, ba abu ne mai kyau ba, kuma ban yadda da shi ba, kuma ba zan yi ba, amma ban san addinin da zan yi ba. To a wannan lokacin sai ike ta tunane-tunane, me ya kamata na yi? Sai kawai labari ya zo masa wani mutum ya bayyana a Maka, ya ce shi Allah ne ya aiko shi, kuma ya zo da addinin da bai yadda a bauta wani Allah ba, ya zo da addinin da bai halatta a shagiya ba ko a ci mushe, ya zo da addinin da bai yadda a yanke zumunci ba, bai yadda a yi mugunta ba, bai yadda a yi zalunci ba. Sai ce wannan mutumin ya kamata in je mai ido biyu da shi. Shi ne ce na shirya abin hawa na, na taho Madina, na taho Maka, sai na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne, sai Abubakar, sai Bilal, sai 'yan tsiraru wanda ma ba a san su ba. In za ka yi ibada sai ka ɓuya, in za ka yi bautar Allah sai ka ɓuya, baka isa ka ce la ilaha illallahu a fili ba, sai a ɓoye. Kuma ice na rasa wanda zan tambaya in nuna min shi. Ice da dabara na gano inda manzon Allah yake. Ice na je gurinsa, na ce ka gaya min wane ne kai. Lafazin da ya yi amfani da shi ya ce ma anta. Sai annabi ya ce ni annabi ne. Sai ice menene annabta? Sai ice shi ne wanda Allah ya aiko shi ga mutane. Sai ice to me Allah ya aiko ka da shi? Sai ce Allah ya aiko ni da a bautata masa shi kadai, a karya gumaka, kada a yi shirka da shi. Sannan Allah ya aiko ni da a sada zumunci. Sai Amr ibn Abasa ice a cikin wannan addinin naka ku nawa ne? Suwa suwa suke binka? Ice bayi sun bi ni, sannan ‘ya'ya ma sun bi ni. Sai ce ina son na bi ka ya Rasulallah, zan shiga addinin nan. Annabi ya ce ka iya shiga addinin musulunci amma kakka bayyana kanka. Abinda nake so da kai, ka koma garinku, kai ma ka ɓoye kanka, ka ci gaba da addini a ɓoye. Idan ka ji labarin addinin nan ya bayyana, ya yaɗu, na samu galaba, to ka zo ka same ni. Yace ya zauna a garinsu ya yi shiru da bakinsa, bai kirawo kowa, bai ce da kowa komai ba. Yace ina tambayar matafiya yaya labarin mutumin nan na Maka, ana cewa yana nan yana cikin wahala, an kori mutanensa ma. Sai katsam sai ido biyu da wasu mutanen Madina a wani lokaci sun zo. Sai ce ya labarin mutumin nan na Maka? Suka ce alhamdulillahi, mu ma nasa ne, ya samu nasara, ya ma koma Madina, muna tare da shi. Sai ce to lokacin tafiya ya yi. Shine ɗauko kayansa sai Madina. Yana zuwa gurin manzon Allah yi masa sallama, ya ce ya Rasulallah, ka gane ni? Sai ce na gane ka, kai ne wanda ka zo a lokaci kaza, ka zo a lokaci kaza, muka yi magana da kai iri kaza, na ce ka koma garin ka. Ya ce ni ne. Sai ce to ya Rasulallah, ina son yanzu kai mun bayani game da addinin musulunci, amma abu na farko da za ka yi magana akan sallah. Annabi ya masa magana akan sallar asuba da mahimmancinta da irin abin da ya kamata a yi bayan an idar da sallar asuba da abin da bai kamata a yi ba. Ya yi masa magana akan wata sallah da ake ta tsakar rana kafin sallar azahar, wacce ake cewa da ita salatul awwabin. Sai ne masa magana akan sallar la'asar, ya masa magana akan sallar magariba da sauran salloli. Sannan ya masa magana akan alwala da mahimmancin alwala da abin da ke cikin alwala Na cewar duk mutumin da i alwala cikakkiya irin alwalar manzon Allah, duk inda ka wanke daga cikin gaba kan akwai wani zunubi ka wanke shi. Sannan in kana yin sallah ta farilla, babu yadda za a yi zunubi ya saura a jikinka, musamman ka tsare sallah, ka tsare ka'idoji na sallah. To daga cikin bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi masa, ya masa tambaya game da addinin musulunci, ya ce ina son ka bani dunkulalliyar magana game da addinin musulunci. Shi musuluncin nan ayyukansa, mun san sallah, mun san azumi, mun san menene wanda in mutum ya kama za a ce da shi wannan cikakken musulmi ne. Sai annabi ya ce da shi ɗibul kalam, ka faɗi magana mai daɗi, kar ya zaman to bakinka ba shi da saiti. Sannan sai ya ce da shi it'amu ta'am, sai ciyar da abinci, musamman lokacin da mutane suke da buƙata. Wannan maganar it'amu ta'am din da yaɗa sallama da qiyamul layli suna daga cikin abubuwan da suke sa mutum nan da nan ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce farkon maganar da muka ji ya fara yi bayan ya zo Madina yana Quba, hudubar da ifara wa mutane ta farko shine at'imut ta'am wa afshus salam wa sallu bil layl wan nasu niyam. Wannan abubuwan annabi ya faɗa, ice ku dinga yaɗa sallama a junanku. In dai zaka game da dan uwanka ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam, to ƙauna da soyayya za ta shiga cikin ku. In za ku ciyar da yan uwanku, ku ba su abinci, to in Allah da za ku zauna lafiya, za a rage hikidi, za a rage gilli, za a rage hassada, za a rage kyashi, za a rage mugunta, za a rage fatan tsiya. Da yawa daga cikin mutane ba kowa ne yake shiga cikin damuwa ya yi fatan alheri ga wanda ba sa cikin damuwa ba. Kuna ji dai kwanan nan, yan watannin da suka fice, mutane idan mutum ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin damuwa, sai ya dinga cewa inda ƙahon mala'ika mai busa ƙaho a hannunsa yake, da in ya dinga busa tun assalatu sai rana ta faɗi. Shi kansa mala'ikan an ba shi dama ya busa sau ɗaya ne a mutu, amma ya ce zai ta busawa ne saboda ina jin haushin mutane. Akwai wanda ma yana cewa Allah ya aiko ambaliya, Allah ya kawo girgizar ƙasa, Allah ya kawo yaƙi. Shi yasa aka ce wanda Allah ya hore wa su yi ƙoƙarin su sa mutane, su faranta musu, su kyautata musu, wannan zai rage mugunta, zai rage Allah ya ƙara. To annabi ya ce a ciyar da abinci. Ice na tambayi annabi na ce menene imani? Sai ce Asabar was samaha, haƙuri da juriya da kuma sassauci. Na yi wa manzon Allah tambaya na ce wani musulunci ne mafifici? Sai ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, mutumin da musulmi suka kuɓuta daga harshensa, ba zai zauna a gurin hira ba, ba zai zauna a wata majalisa ba, ba zai zauna a wata kwana idan ga aibata mutane ba. Wane ya fito, wane ya shiga, wane ya mutu, wane ya tashi, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, baya haka. Sannan baya taɓa musulmi da hannunsa, ba za a same shi da makami ba, ko ya ƙwace waya, ko ya ƙwace kuɗi, ko ya razana mutane, ko ya firgita mutane, ballantana i kashe mutane ko isace mutane i nemi kuɗin fansa. Duk wanda yake wannan ɗabi'ar bai zama musulmi na kirki ba. Sai ce na tambayi annabi na ce menene wani imani ne fi kowane imani? Sai ce ka ƙaurace wa abin da Ubangijinka baya so. To wannan shine mafi ƙololuwa. Waɗannan sifofin su ne ƙololuwa na daraja ta addinin musulunci, shine ƙololuwa na imani. Ubangiji mai girma ɗaukaka, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Baƙara, ya riƙe alƙawari daga Banu Isra'il. Alƙawarin farko, kada a yi shirka da Allah, a bauta masa shi kaɗai, iyaye uwa da uba a riƙe su gam, a kyautata musu, a girmama su. Sannan a ƙarshen ayar sai Allah ya ce wa ƙululin nasi husnan, wato ku dinga gaya mutane magana mai daɗi, kada ya zamanto mutum bakinsa babu alheri. Don haka malamai suka ce duk wanda yake neman ya samu kamalul iman, cikar imani, to ya kamata ya yi wa kansa shirin fatan samun alheri wa kansa, kuma ya dinga fatan mutane su ma su samu alheri, ya so wa mutane irin abin da yake so wa kansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai zama cikakken mummuni ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Daga cikin abin da ake cewa da shi usulut ta'amul, wanda a kansa aka gina mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, hatta ma waɗanda ba musulmi ba da wanda kake da saɓani da su, idan za ku yi tattaunawa ko za ku yi magana, ya zamanto ka gina magana ka akan hikima.
Idan za ka yi nasiha, to ka gina nasihar ka akan so kake ka wa'azantar, so kake a gane, fata kake mutane ga baki ɗayansu shirya domin ku samu rahamar Ubangiji. Wannan kuma ita ce wasiyar da Allah iyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda ya ce da shi: ud'u ila sabili rabbika. Wa'azi za ka yi, karantarwa za ka yi, kira za ka yi zuwa ga a shigo addinin musulunci. Aka ce to kai kira bil hikima wal mau'izatil hasana. In za a yi wa'azi, kada a dinga jefa mutane a wuta, kada a toshe wa mutane kofofin rahama. Aiki kaza, ka ce ina mai wannan aikin, babu shi babu rahamar Ubangiji. Ba wa Allah haka. Wanda i kaza, ka ce dan wuta ne. Wanda i kaza ya yi ridda. Wanda i kaza ya kafirta. A'a, kada a yi wannan usulubin. Kuma idan za a tattauna, a tattauna, a yi amfani da usulubi wanda ya dace. Kada muna tattaunawa ka rufe ni da duka, ko muna tattaunawa da kai ka ci kwalata ko in ci kwalarka. Kar ka zagi iyayena, kan na zagi iyayenka. Kada na zagi abin da kake kai ko da mara kyau ne, ni ma kaka zagi nawa. Sai a bi hanyar da ta dace. Kuma abin da ake gina mu'amala kyakkyawa tsakanin musulmi a kansa da ma wanda ba musulmi ba, ana gina ta ne akan adalci da insafi. Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, in za ka mu'amalance shi akan zalunci, to ba za ka taɓa ganin alherinsa ba. Amma za ka mu'amalance shi akan adalci, to za ka iya ganin alherinsa ko da ƙwaya ɗaya ne. Shi sa ga malamai da suka rubuta tarajum, tarihi na mutane da maganganu a kansu, littafi mafi ƙololuwa da za ka ɗauka kamar Siyaru Alamin Nubala na Imamu Zahabi, kai hatta littattafan jarhuwar ta'adil ma da aka yi rubutu akan waɗanda suke ruwayar hadisi, ba ana zama ba ne domin ana son a ci naman mutane, ba ana son a yi magana a kansu ba ne domin ana son a yi gulmarsu ko a yi annamimanci a kansu. Shi sa wani daga cikin malamai, lokacin da iga Abu Hatim ko kuma Ibnu Abi Hatim ya rubuta littafinsa na jarhuwar ta'adil, da ikaranta littafin sai ci haba akar makalla, kana ta magana akan mutane, waɗannan mutanen mafi yawancinsu ma duk sun sauke kayansu, suna gidan aljanna suna hutawa. To wannan ilimin ana yin sa ne domin a kare martabar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a ga su wane ne wanda suka cancanci su ruwaici maganganun manzon Allah, su wane ne wanda ba su cancanci su ruwaici maganganun manzon Allah ba, daga hannun suwa ake karɓa, daga hannun su wane ne ba a karɓa. Ba wai ana yi ba ne domin a cutar da mutane. Shi sa Imamu Zahabi akwai mutanen da itar jamar su wanda kai an nuna maka mutumin aka ce kai magana kansa, cewa za ka yi ba shi da alheri ko ɗaya. In ka ce ina za ka yi, sai ka ce wuta. Amma ya tashi sai ya yi bayanin alherin kankana da shi, yana da kaza na alheri, yana da kaza na alheri, yana da kaza na alheri, sai dai ya samu kuskure a guri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk da mun san malaman kala kala ne. Imamu Suyuti a cikin Tarihul Khulafa da yi magana akan daular Fatimiyya, wata daula ce ta miyagun mutane wanda suka shigo da sunan addinin musulunci kuma suka yaƙi addinin musulunci, wanda asalinsu su ne mutanen da suka sato ƙofar Ka'aba, suka ɓantare Hajar al-Aswadi, suka shiga cikin Ka'aba, suka yanka kare, suka yanka jaki, sannan suka farwa ma mutane a filin Arfa, sai da suka kashe sama da mutum 100,000. To Imamu Suyuti da ya zo yana magana kan waɗannan mutanen, shi bayan ya yi magana, ya yi zafi, ya yi zafi, sai ce ina fatan Allah ba zai gafarta musu ba. To a cikin malamai ba kowa ne yake da wannan ba. Wani komai tsiyarka in ka tashi zai iya baka ƙofa. Shi yasa aka ce in mutum ma kafirci yake, ya yi nisa cikin kafirci, tunda bai mutu ba, baka da tabbas zai iya dawowa sai ya karɓi kalmar shahada. Ya za ka yi da shi? Mutum ya yi nisa a wani aiki wanda ba daidai ba, ka yanke masa hukunci, sai kuma idawo. Shi sa aka hana ka ce mutane sun hallaka. In ka ce kowa ya hallaka, kowa ya lalace, an ce ka fi su lalacewa, ka fi su hallaka. Saboda haka ana son a gina mu'amala ne akan adalci. Shi sa Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillah. Kowa ya tsaya yayi mu'amala, yayi magana, yayi aiki saboda Allah. Shuhada bil qist, in za ku yi shaida kuma ku yi shaida ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kiyayyaka ga mutane, haushin da kake ji na mutane, kada isa ka kase musu adalci. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Sai a ƙarshe ya ce ku ji tsoron Allah, Allah masani ne mai ba da labari da duk abin da kuke aikatawa. Wannan addinin namu na musulunci Ya koya mana ladabi na tattaunawa, ladabi na mu'amala, ladabi na munazara, ladabi na abin da muke cewa da shi muƙabala. Babu zagi, babu cin mutunci. Ko da mutum ya saba mana a ra'ayi, to ya kamata mu kaddara ra'ayinsa, sannan mu tsare masa haƙƙinsa. Allah ta'ala ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku dinga mutane kwange na kayayyakinsu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yake shine annabin rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi zuwansa ma rahama ne, tausayi ne. Babu wani abu daga cikin halittar Allah wanda bai amfana da tausayin manzon Allah ba. Domin idan da ba shi da wannan rahamar, lokacin da aka turo masa mala'ika Jibril tare da rakiyar mala'ikan da ke kula da duwatsu, bayan an masa rotsa a Ɗa'ifa, aka ce faɗi abin da kake so a yi musu waɗannan mutanen da suka cutar da kai, suka yi maka jina-jina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yi gafara ga mutane na, domin ban san ni annabi ba ne, kuma ina fatan Allah zai fitar da wasu daga cikin zurriyarsu wanda za su yi imani. Sai ku gashi waɗanda ma suka yi faɗa da manzon Allah, akwai wanda da wuta ta yi wuta suka gudu. Inda suka gudu suka ga can ma matsala ce, sai suka dawo suka ce sun yi kalmar shahada. Saboda addinin Musulunci ba a yi masa yawa, ballantana ka ce babu guri, ballantana ka ce mun yi yawa ya kamata mu ragu. Kuma aljannar Allah babu wanda ya san adadinta, ballantana ka ce kada mutane da yawa su shigo addinin Musulunci, su fahimci daidai, su zama mutanen kirki, in je in rasa guri. Ba fulotan da gwamnati suke raba ba ne, ballantana ka ce tunda ba naku ba ne ba za ka samu ba. Wannan na Allah ne, ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay'in, babu abin da rahamar Ubangiji bata yaulata ba. Saboda haka, dan haka wannan addinin namu ya nuna mana mi haka. Shi sa aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi wa mushrikan nan bakar addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithu rahama. Ni ba aiko ni ba domin na la'anci mutane. Duk sanda Annabi ya ce da mutane Allah saukan musu da uquba, to ya ce Allah ya nesanta su daga rahamarsa kenan. Ice to ni ba a aiko ni domin na nema wa mutane fada cikin masifa da azaba ba, an aiko ni ne domin na zama rahama ga mutane. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su siffantu da waɗannan siffofi kyawawa, mu zamanto mutanen kirki wanda za mu amfana mu amfanar, wanda za mu so ƴan uwanmu su ma ƴan uwanmu su so mu. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin. A ƙarshe, waɗanda Allah ya sa suka halarci wannan masallaci, wanda kuma suke da ikon za su tsaya, to na gayyace su ɗaurin auren 'yata yanzu wanda za a yi bayan mun idar da sallah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.